A zo irin wannan guri, amma ba da irin wannan sigar ba. A zo a yi ta baɗala, ana shegantaku iri-iri. To amma abin sha'awa, shi wannan namu zaman zama ne wanda shi Allah yake so, zama ne wanda Allah zai mana nazara mu samu alkhairi tun daga wannan rayuwa tamu har zuwa wannan alherin mu same shi gobe alkiyama nan ga Allah. Dan uwanmu Malam Umar yau ya tarbiyyantar da yarsa, wadda yau har ya ta kai jallin da ya ɗauke ta ya miƙa ta gidan aure. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To a cikin wannan taro sai a ce mun zo don nuna farin cikinmu, to sai a zo abin da kake so sai ka faɗe shi a gurin. Yanzu wannan taro ne a zahiri haka walima ce ta aure, amma a gaskiyar magana taro ne na Maulidin Manzon Allah. Mun haɗu nan don mu ambaci shugaba. Duk inda dama ta samu sai amfani da ita. Ita rayuwar ɗan adam galibi wani lokacin lissafi ne yake ƙwace mar, sai ya ɗauko wani abu ƙwaƙwalwarsa ta gaya ma, ta ce wannan abin shine cin nasararka a farko da ƙarshe. Nan kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Cin nasara a ƙarshe shine menene kake yin guzurinsa da za ka tafi da shi gobe alkiyama. Shi ɗan adam abu biyu ne ya haɗu ya yi shi. Abu biyu ne, shi ɗan adam yana tsakiyar wannan abu biyun, bisa yake da wahalar ganewa. Abu na farko gangan jiki, abu na biyu shine ruhi. To a tsakiya ɗan adam yake, shi ganinsa ne ma ba a yi, yana nan bainar ruhi wal jasadi, a nan ɗan adam yake. Bisa yake cewa ɗan adam mai wahalar ganewa, domin inda za ka gane ɗan adam a tsakiya yake, da wannan biyun sun rabu to kuma kasuwar ta tashi. Kuma inda za ka gane cewa lallai shi ɗan adam ɗin yana nan, wannan jikin duk ƙaunarsa da ake yi, duk irin yadda ake sharrafa shi, duk irin yadda za ka ƙera gida na miliyan 1000 ka shiga ka sa wannan jikin ya kwanta ya ji daɗi, shi wancan ruhin yana fita sai tunanin ina likafani yake, ina masu haƙa, ina ne za a je, ɗan dole za a je ko kara za a je. Za a je a ɗauki mutum a yi rabuwa muɗulaƙa, za a rabu, za a sa shi a cikin ƙasa a rufe shi, ba buƙatarsa. To yanzu me yasa ake buƙatarsa kuma yanzu? Saboda akwai ruhu yana nan. Yas'alunaka anir ruh. Yahudawa suka je suka tambayi shugaba, manyan Yahudawa suka ce ku yi masa tambaya uku, in kuka ji ya faɗe su duka ba annabi ba ne, in ya ce dube sani ba, ba annabi ba ne, in ya faɗa muku ansa wasu ya ce ɗaya ba za a faɗa ba to annabi. To a cikin ukun suka ce ku tambaye shi meye rai, meye rai. Allah ya ce yas'alunaka anir ruh, sun ce wai meye rai. Allah ya ce ka gaya musu ar-ruhu min amri rabbi. Rai kawai ka gaya musu lamari na ne. Sai aka ce to ansa ta bayu, sai Allah ya ce a'a, ita wannan tambayar ce ta fi ƙarfin a faɗi ansar wani ya gane ta. Ita ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ilimin ku dan kankani ne, da haka an gaya muku ma ba ku gane ba. Rai ina ina.
Meye shi wanda duk wani abu, Ibn al-Qayyim yana cewa in ka ji yunwa, rai ne ke jin yunwa. Idan za ka ɗau abu, rai ne ke ɗauka. In za ka yi tafiya, rai ne ke yin tafiya. Wannan jikin da kake gani, bala'in nauyinsa ɗan adam bai iya ɗaukansa ba, amma ruhu yana da wani ƙarfi, kuwa ilahiya. In kana tafiya sai ka nemi wai ina nauyi ike ma a jikin naka, saboda wancan ƙarfin da ka san ba a tare da kai yake ba. Idan mutum ya mutu aka zo aka ɗauke shi, malam, ba da kyar ake kai shi ba, saboda rijalu ne suke ɗaukansa, wannan ya ɗaga, wannan ya ɗaga. Amma shi sanda kake tafiya yanzu, ba ka jin alamar wani motsi da kaya da kake ɗauke da shi a jikinka. To shikenan, ga rai ga jiki, sai mahalicci ya halitta, ya shimfiɗa ƙasa, ya ce ina so ka zo ka rayu, amma akwai wasu ƙa'idodi da nake so in ka zo rayuwa ka rayu a kansu. To shine ya aiko manzanni suka zo da shari'a, sai kuma ya zaɓe mu da shugaban annabawan duka. Ya zaɓe mu da shugaban annabawa duka. Mu al'umma Annabi Muhammad mun yi sa'a, mu ‘yan cikin al'umman manzan Allah ne. To manzan Allah Muhammadu, shugaba Muhammadu, Allah yana da wani assignment da ibamu, kuma Allah yana so kowa kafin ranar mutuwarsa ya gama assignment ɗin nan, ya cika shi. Wallahi in assignment ɗin nan bai cika ba, mutum kai ya sake je lahira. To kuma ta ina za ka sake ka ba za ka je ba? Ai dole sai ka je. Sa'ad bin Rabi'i haka ya ce da sahabbai, yana kwance a cikin jini, malam, sai sahabbai ana ƙoƙarin za a kwakwashe su. Kaga ai da suka zo kansa ina cikin jinin nan, malam, farkon abin da ya tambaye su ce, ya labarin shugaba Muhammadu? Yana nan lafiya. Sai ce ku karanta mun gaisuwa ta a gare shi, ku gaya masa ina gaishe shi. Malam, ai jina-jina fa a cikin filin yaki. Ya ce da su, kun ga mu mun yanki hanzari za mu tafi, yanzu ranmu dab ike da fita. To ina shaida muku, kar ku bari wani abu ya taba shugaba Muhammad. Ku so shi, ku girmama shi, ku yi masa hidima. Dan an yaye min hijabi, na ga inda zan dosa, na ga kuma ya yake a inda za a je. To saboda haka, idan a irin wannan masoya muka haɗu, to sai mu tunatar da kanmu, mu tunatar da kanmu, mu yi guziri, don kowa hanya yake, kowa ina kan hanya. Kuma babban tashi hankalin, kai baka san ma date ɗin da zaka tafi ba, yaushe ne ranar da zaka tafi. Wai wani mai falsafa ya yi tambaya, ya ce yanzu idan aka ce da kai ƙarfe 7 na magariba yau zaka mutu, da Allah ya zaka je? Ya ce a rubuta mai a comment section, idan an ce yau ɗin nan tabbas an yi sallar magariba ana idarwa zaka mutu, me zaka ji? A wani hali zaka tsinci kanka? Sai wannan ya ce ai daina cin abinci zan yi, wannan ya ce kasa bacci zan yi, wannan ya ce jikina ne zai ta karkarwa, ban sanya zan yi ba. Sai ce to wa gaya ma kuma ba yau ba? Domin yau kana raye a duniya, ai ka san Allah shine al'ahizu bin nawasi. Akwai wata igiya makwarkwada kai da Allah yake riƙe da ita ta bayi. Duk juyin da za a yi, ɗan adam ba zai fita daga cikin wannan danƙan ba, ba zai fita ba. Ana cikin lamari, wancan kira zai zo na Allah, sai mutum ya ansa shi. To ita inda za ka tafi kuma doguwar tafiya ce, doguwa ce.
Lallazi duk inda ɗan adam yake tunanin nisan tafiyar lahira, to ya fi ƙarfin nan. To amma idan an tafi, sai ka yi tunani da me za ka ɗiba a nan duniyar ka tafi da shi can. To babu abin da ake nema sai a samu haske, nuru, nurun lahi. Allah ne ce ƙarja aku minan lahi nuru. Ga fa haske nan na turo muku, ji Allah. Wannan haske dujuyin da za a yi, shugaba Muhammadu shine hasken nan. To kai ƙoƙari ka samu wannan hasken. An ka samu kuma, wannan rabo ne daga Allah. Allah ne ke raba wannan hasken. Wanda ya nufa da wannan arzikin sai ya bashi. Saboda nassan hadisi yana faɗa, ya ce kana shiga cikin wannan ramin. Malam, wanda muka je, mun je makabarta nan dan dolo, ana tsaye ana haƙa ramin kabari. To ko ma'ana ce ta zomar ko wani abun ne, kawai na ji mutum zai faɗi ya riƙe ni. Ya ce ke da Allah malam, wata magana nake da ita. Na ce to bismillah. Ya ce a sirri ne, koma can. Muka koma can gefe, ya ce wai da gaske ni ma wata ran sai na shiga nan? Ya ce wallahi ka shiga ka gama, amma rigimar ba ta shiga nan gurin ba ce. Da me za ka shiga? Me za ka shiga da shi? Saboda haka wannan shine magana. Muna raye a duniya, ɗan adam yana ta yin sabgoginsa kala-kala. To ba abin da ake nema, ka nemi muwafaka daga Allah, ka nemi dacewa daga Allah. To idan ya baka wannan dacewar, za ka yi arziki lafiyayye a duniya, kuma sannan ranar tafiyar ka za ta zama ma ranar farin ciki. Mu musulmi ne. Manzo Allah ya faɗa ya ce addinu an-nasiha. Shi addini ma nasiha ne gaba ɗaya. Shi addinin musulunci gaba ɗayansa nasiha ne. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, wa za a yi wa nasihan ne? Ya manzo Allah ya ce lillahi. Yake farko Allah za a yi wa nasiha. To bayan sai ce bayan sa fa sai a yi wa manzan Allah nasiha, sai a yi wa littattafan Allah nasiha, sai a yi wa shugabannin al'ummar musulmi nasiha, sai kuma a yi wa al'umma gama gari kowa da kowa a yi man nasiha. To meye nasiha ga Allah? Shine ka ɗayanta shi wajen bauta, ka bauta masa cewa shine wahdahu la sharika lahu, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma dukkan ƙarfi yana gun Allah, tadbiri sarrafawa ina gun Allah, shirya komai yana gun Allah. Kada duhu zulmaniya ta rayuwa ta mamaye zuciyarka. Ko da ka ji a kwanakin nan ai ana faɗa haka ko? Ina ji wai wani wai a kafar sadarwa, wai tabbas addu'a ba ta yi. Yanzu kaga wannan madadi ake yi da tun suna yin abin ta ƙasa-ƙasa, yanzu nan gaba kaɗan suna fito da abubuwa fili na san abin da manzan Allah ya zo da shi, sai a samu wani shaidani sai ya zo ya ce wannan abin ba haka yake. Yanzu muna cikin lokaci wanda wallahi kowa ya wajaba ya yi kishi a kan imaninsa, kowa ya zama wajibi ya yi taka tsantsan da imaninsa. Kaga an zo an ce wai addu'a ba ta aiki. Yanzu Allah ba karo ne da zancen Allah ba. Eh, Allah yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Addu'a ita ce ma take aiki. Kwanan nan ina jin wani, kada ka zo za ka yi harka wai iyayenka ka ce wai kana jira su yi maka addu'a. In ji wani fa a rediyo, wai kar ka saurari magana iyaye, wai ana wanke mana tunani a da ana cewa wai in dai kana neman albarka ka bi iyayenka. Sai a'a, ka riƙe tunanin kamalan kana son ci gaba.
In ka zo yin wani abu, ko sun ce ba su yarda ba, kai ka bi abin da kake ganin zai zama ma mafita. Yanzu wannan ba bala'i ba ne aka shiga? Masu faɗar wannan ba nema suke yi fushin Allah ya sauka ba? Eh? Sannan a zo a ce wannan abun ma da muka haɗu yanzu ga baki ɗaya ma wai shi auren ma bautar da mata ne. Eh? Yanzu wannan aikin da yake, yadda aka fito ake kalubalanta wannan abubuwan da na faɗa, yanzu ba halaka ake nema a kai mutane ba? Eh? Wai addu'a iyaye ma ba ta yi. To duk wanda ya faɗa haka, ya shi ya shirya da abin da zai gaya wa Allah. Idan duk kowa ya yarda da haka, mu ba mu yarda ba. Saboda mu muna ganin cewa nassi na addini ga abin da ya faɗa, waƙi ma mu ga abin da ya faɗa. Ina gaya wanda sanda na ji wannan abin maganar, hankali na ya tashi. Sai nake cewa wannan magana ƙarya ce. Nace to ni duk duniya ma ko ya yi ni ba zan yadda ba. Nace ina shekara kaman na kusa kaiwa shekara 10. Ran nan mun tashi da mahaifiyata, sai ta ce da ni, "Yau fa za ka yi aiki da yawa." Na ce, "Allah ya ban iko." Ta dinga aike na, ta dinga aike na, malam, ban gama aiken nan ba tun safe sai la'asar, sai la'asar. To da na dawo daga aike na ƙarshe, ina zaton niƙa na kai na dawo. Kawai sai na ga ta riƙe min hannuna, mahaifiyata. Ita ce, "Yau ka faranta min zuciyata, kuma zan baka tukuici yau." Na ce, "To, me za ki bani?" Ta ce, "Yau gida zan baka. A nan unguwar tamu ga wani gida can kayi bayan gidanmu, wannan gidan na baka shi." Haka ta gaya mu. Kace, "Naki ne?" Ta ce, "A'a, ba nawa ba ne, ban ma san masu gidan ba. Amma in dai ni babarka ce, yau na baka gidan nan." To yanzu ma daga ciki na fito. Yanzu ma daga ciki na fito wannan gidan. Kuma da ta faɗa ɗin aka na sami gidan, kuma na gina gidan, duk sababin da ake sawa a za a yi wannan aiki babu shi a hannuna, amma kuma haka aka yi. To saboda haka wannan nuraniyar yanzu Turawa da kafiran duniya so suke su janye wa ɗan adam, su kwashe wa ɗan adam wannan, wai don ya shiga duniyar duhu, ya zama a shiga da'irar kawai tarawa da ɗebewa. To wannan koma baya ne, kuma wannan neman rusa lamarin addini. Saboda haka lallai 'yan uwa, ina jan hankalinmu ƙwarai. Manzo Allah ya faɗa ya ce addinin Musulunci nasiha ne ga manzon Allah. Meye nasiha ga Annabi Muhammadu? Shine a yadda annabin Allah ne, sannan shine mafi gaskiyar halitta duka. Maganar da ya faɗa ita ce gaskiya. Ƙur'anin da izo mana da shi shine gaskiya. Saboda haka kada mu tsallake wani al'amari zuwa ga wani abu. Koyarwar manzon Allah da addinin da ya zo mana da shi shine ya zama wajibi a gare mu, mu kula da wannan, mu so junanmu kuma saboda Allah, mu shagalta da kawunanmu. Ka san yanzu mun zo zamanin da yadda ka san sababbin manzanni ake aikowa. To yanzu wannan ba haka ba ne. Kai ka yi shagalta da kanka, ka tsaya ka san wai shin yau idan na tafi ga Allah ne zai ce mu? Zai ce tsaya a tattauna, ko kuma zai ce shikenan lamarin ka ya daidai? To saboda haka ya zama wajibi gare mu yan uwa mu ɗauki nasiha ta Allah, mu so juna, mu girmama yan uwanmu, ahalinmu mu girmama su. Zan ba da nasiha ga su waɗannan ma'aurata a kalmomi ƙwaya biyu, sannan sai in ba da abin magana. Shi aure, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Kaga ma ai daƙiƙancin waɗannan azzaluman kafiran ne da suke zuwa suna soka aure yanzu. Ai ta rayuwa gaba ɗayan tamatin da makaginmu ya ce wa khalaqnakum azwajan, a magana ta ƙare. Ai ba ma kai ɗan adam kai aure ba, har itatuwan nan da kake gani a duniya suna fitowa, ya haɗa aure ne tsakaninsu. Ba wani abu ma da yake yiwuwa in ba a yi aure ba. Babu wata zahira ta rayuwa da Allah ya yi ta har da ita kaɗai take yiwuwa in ba haɗa ta da sirrin aure ba. Balle ɗan adam, Allah ya ce wala karkarram na bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Yanzu ka duba ka gani, ai akan faɗa a falsafa aure, duk sanda za ka yi wani abu, malam, idan ba a haɗa wani abu da wani abu ba, wannan abu ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. Yanzu kana kallo nan, ai kowanne nan bai fito ba sai da ya haɗa hakika ta aure a jikinsa. Ka ɗauko riga mace ka haɗa ta da wando namiji, da suka haɗu sannan fitowa ta yiwu. Ko ma ka cire suka gani in za ka iya fitowa. Za ka fito ba wallahi. Ko yanzu kaga fitila ce nan, ga ta nan, muna jin iska. Kama wayar da ta kawo hasken ka yaga ta, za ka ga aure ne a ciki, da wata ja ce da wata baka. Namijin ne dai ban sani ba ko macen a cikin waɗannan biyu, amma na san mai jan ita ce macen mai bala'i, ko ba ka wani jar wacce ka taba za ta buga ka da ƙasa, to ita ce mace gaskiya. Yake cewa mata ku yi musu wasiya alkhairi. In kana so arzikinka ya ɗore, in kana so ka samu daidaito, kana so ka samu luɗufi, to ka dinga tausasa wa wannan yarinyar da ka je ka ɗauko ta ka kawo ta gida. Ka san daga san da ta zo ni ne gaskiyarka a cikin gaskiyar nufinka a cikin ɗauko yarinya daga gaban iyayenta ta shigo ƙannanka, me za ka yi mata? Ka kula da ita. Manzo Allah yana cewa khairukum khairukum li ahli, Wanda ya fi daraja a gun Allah wanda ya fi kyautata wa iyalansa.
Ana khairu.
To gaba ya ce wa ana khairukum. Ban ƙalubalen da yake gabanmu yanzu shine duk abin da za ka yi a duniya, kafin iyakacin abin da kake gani mafi kyau a cikin wannan abin, to ka kalle shi daga farkonsa zuwa tsakiyarsa zuwa ƙarshensa, kuma ka kalli umarnin Allah da muradin Allah na yawan mutuwa aure, na yawan mutuwar aure. To yanzu wannan in an duba za a ga kaman taka jan layi ne kawai da aka yi na ƙa'idojin da wani abu ya faru a gidansa. Ai kowa ya karanta a tarihi cewa manzo Allah masallaci ya dawo ya zauna, ya ce ba zai shiga gidan ba ma sai an yi wata ɗaya. Ko? Ba nan? Karya ki zai sa DPO ya kama ki kuma ki tafi gidanku. Amma kaga shugabanmu yayi ai cewa yi ai sai aka shiga ilimin kaunu kuma. Eh? Yanzu wannan zafin na zuciyar ba da shi ake magana. Kin san matsayin miji a wurin, kin san matsayinsa, lamarinsa. To ma a hankalce ai ba bai kamata a ce wai yau mace ma sai an miki magana wai ki kyautata wa miji. Mutum fa zai ma alheri a waje rana ɗaya, ko ya biya ma kuɗin mota, ko ya ma wani abu, sai ka gaba ka manta da wannan abin da ya maka. To ita fa wannan kai kuɗin ka kace na yarda ki zo, kuɗin da na tara ki zo mu dinga ci tare, ki shigo ma cikin rayuwar tawa. Shi kuma ɗan adam ba fa ya so a matsayin shi ma ba haka ya haƙura ce ki zo mu zauna gaba ɗaya, na sa hale miki komai na wani da shi. To shi sa magana aure gaskiya tana da wani duka guda ɗaya, amma ki ɗinta shine kalmar nan ta Allah, wanda na ce ya kamata yanzu a jefa idan an zo ɗaurin aure a dinga buga wannan takarda mai kyau kamar certificate, a rubuta ayar nan ta Allah da Ubangiji ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ka ganta dai, wa ashiruhunna bil ma'ruf, kalmomi biyu ne. To wallahi wannan kalma biyun ita ce Ita ce maganin zaman aure gaba ɗaya. Allah ya ce in za ku zauna da matan nan, ku zauna da su da alkhairi. Domin ko liman nan da za a ɗaura aure ai ce ake zawwajtuhu iyaha ala fara'idillahi, sai ce mai wasu na rasuli, ya ce wa sharɗuhu imsaku bi ma'ruf. Sharaɗin ɗaurin auren nan, zan ɗaura maka aure akan sharaɗin yarinyar nan ba za ka taɓa wulaƙanta ta ba, ba za ka taɓa ci mata mutunci ba, ba za ka taɓa zaginta ba. Yasa shi kansa aure wani ɗabi'i ne na neman sirrin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kar kai mata duka, kar ka zage ta, kar ka wulaƙanta ta. Ƙwarai wallahi, domin ba wanda zai bi wannan ka'ida in ba wanda ya samu hasken manzon Allah ba. To da haka Allah ya lamunce mana. Allah amarya ya tamu, Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Kuma wanda kuma ka san akwai magana kuma ta gaba wacce ita zan rufe. Idan kana da mata guda ɗaya, to ka sani a littafin Allah wanda ya fi kowanne gaskiya cewa ifan kihu ma tsaba lakum minan nisa'i, sai ya ce me?
Masana.
Masna, biyu ya ce a fara aura, ko wasu lasa ka auri uku, warba ko ka auri huɗu, ko ka auri huɗu. To in kana da mata guda ɗaya, ka ƙara auren wata. Idan ka auri wata, za ka sake samun ƙarfi, za ka sake samun ci gaba. Idan biyu ne da kai, ka kuma auren ta uku, za ka sake samun daraja, za ka sake samun kusancinka da Allah zai kawo ƙwarai.
To. Akara.
Amma abin da ake cewa wai ka dinga lissafa wai samun ka, ka dinga lissafa wai kai za ka lissafa wannan abu, eh?
Na.
Ai wannan gwaranci ne ma ni a gona, wallahi gwaranci ne. Ba lissafi a nan, eh, ba lissafi. Ai shi aure ikon Allah ne. An kaga duk waɗannan ƙa'idojin suna lalacewa, hanyar shugaban ce ba abu ba. Addinin da ice da mu wa ankihul ayama minkum, eh, fi'ilin nakaha fa daban yake, sai aka ɗauko fi'ilin ankaha kuma. Ankaha shine wanda ba ma zai iya auren ba, Allah ya ce aimar. To ai ba shi da wani abu, Allah ya ce in yakunu fuqara'a, ni zan wadata su, ni zan wadata su, in ji Allah. Shi ne ku asdaqul qa'ilin. In ba su da komai zan wadata su. Amma mahallin magana abu hanyar shugaba alaihi salatu wassalam. Allah ya kara masa tsira.
Amin.
Duk wanda ya zo nan yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya.
Amin.
Kuma muna daɗa ƙara godiya ga dukkan 'yan uwa da suka zo da murna a wannan fage, ko da dai jawabin godiya khalifa ne zai yi shi, yau kuma ka zaɓi wanda zai jawabin godiya. To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Malam Umar, Allah ya zaunar da wannan yarinya lafiya.
Amin.
Allah ya gadon mata da albarka.
Amin.
Allah ya fitar da zuri'a ɗayi ba.
Amin.
Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.